'Yar jami'a, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin 'Yar jami'a, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutu daga Hauwa Jidda. Wanda ni naku Abubakar Sadiq namiji wani zan karanta muku shi. Kada ku manta fa shugaban bare bari ne na ƙasa da ƙasa a da, yanzu kuma ya zama na duniya baki ɗaya. Na samu ƙarin girma a masarautar karin yi ƙarya dai ta. Saboda haka kar ku manta dai mu kasance a cikin labarin 'Yar jami'a. Kamun nan zan gaya muku wacce wanda suka ɗauki nauyin labarin, amma a cikin labarin ba yanzu ba. Hi Daddy, shigowarta ne ya sa daɗin da umman tsayawa daga hirar da suke yi da mai da kallon su gare ta. Dariyar da daɗin ya sakar mata ne ya sa ta ƙara lankwasar da jikinta ta hanyar faɗawa jikin umma tana wani shishsheka kamar wani mai shirin yin kuka. Daddy, zan wuce sukul, na ji an ce jiya an yi lecture. To, ai kin ga irin ta. Dama na san za a rina kamar na sani ma na ce jiya kar ki je airport tarar mahaifinki, amma kika ki. Ke kika sani fa, wannan makarantar ba kamar ta baya bace, dole sai kin kula, cewar Umma tana kallon fuskar ta babu yabo ba fallasa. Tuni Hajara ta miƙe daga jikinta tana bubbuga kafa a ƙasa tana, "Daddy, ka ganta ko?" Ai ba shiri Daddy ya ja hannunta fu suka haye sama yana mai bata baki. Shigowar su ɗakin sa ke da wuya Daddy ya ce, "Beauty, rufe idonki ki karɓi tsarabar ki, amma fa ba yawa, kin san ba shiri kika sa na dawo. Dan na ga murnar zagayowar haihuwarki gobe." Cikin sauri ta rufe tare da cewa, "To, na rufe Daddy, ɗauko min." Hannu ya saka cikin aljihun riga ya zaro ƙaramar takarda ya buɗe hannunta ya saka mata ya ce, "Gashi, babu yawa. Kya iya buɗe idonki ki gani yanzu." Ai kamar jira take ta buɗe me za ta gani. Takarda, cek da rubutun kuɗi har ₦500,000. Ta ce, "Daddy, wannan fa ba dai shine na kayan da zan siya na birthday na ba?" Tana faɗi ne tare da ɓata rai. Ya ce, "Haba Beauty, kamar ni na baki haka a birthday? Kawai dai na shiga school ne don ki farin cikin daddyn ki ya dawo ki je da shi ko?" Wow! Ihun da ta saka kenan tana mai rungume shi tana faɗin, "Sai daddy na wallahi ko garin ba kowa, amma fa kada ki kula maza, ki saka a jakarki kin ji." Kafin buɗe ƙofar da aka yi ne yasa ta yi saurin saka takardar a jaka da faɗin, "Bye bye Daddy." Daddy kam ta yi bakin ƙofa, ita bata wuce ba kuma bata yi magana ba har sai da Daddy ya ce, "Ba ta hanya mana," mahaifiyarta kenan. Kar ta yi latti. Matsawa Umma ta yi ta ba ta damar fita cikin sauri-sauri ba tare da ta yi magana ba, sai da ta kai bakin ƙofa da sauti mai ƙarfi tana ma Umma, sai "Umma, zan sai miki ice cream." Rufe ƙofar ta yi da zura wani mugun na mujiya, sanin da abin da ya kawo ta yasa ya yi azamar juyawa da buɗe ƙofar banɗaki. Murmushi kawai ta sake ta ce, "Ka shigo, ka shiga, ka shiga ka fito, ina jiran ka don akwai magana da zamu yi mai muhimmanci." A ɓangaren Beauty kuwa kamar jira take ta ƙarasa wajen aje mota tana dariya, ta buɗe jaka ta zaro key, ta buɗe motar tare da rufewa. Ta ɗau kusan minti 5 tana kallon kanta a madubi na motar kafin nan tunanin ta ya koma kan takardar Daddy. Yanzu to yau meye ma zan yi wanda ya fi na kullum yanda zai sa na wuce duk wata kaza a school ɗin nan? Don Allah yau sai an bi ni ko ba ha. Jin dariya kawai kake na tashi kamar tana hira da wata ƙawarta ko kuma wani. Wayarta ne ya katse ta daga kogin tunanin da ta faɗa, ganin wacce ke kiranta ya sa ta saurin ɗauka da kara wayar a kunne tana faɗin, "Duk inda kike yanzu ki fito ki tsaya a bakin gate na school, yanzu akwai harka, kin ji ko?" Harka kuma? Kaga shegiyar gari. Waye gina ki haka? Gaskiya Beauty ba kyau wajen samun kalaman matashiya yarinya Zizi kenan wacce ta amsa sunanta. Shikenan, dama ina hanya na tsaya gidan mai ne, amma yanzu zaki gani, okay? To, sai mun haɗe. Haka ta faɗa tare da kashe wayar tana mai da numfarfashi. Cikin natsuwa ta kunna motar ta tare da ƙara sautin waƙar You Are My African Queen, wanda ya ba ta damar juya kan motar tata zuwa hanyar gate. Gaisuwa baba mai gadi ke kaiwa da washe baki yana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Jaka ta buɗe ta zaro 4,000 ta miƙa masa ta yi waje. Ai godiya da kirari wajen baba mai gadi ba kama hannun yaro, kawai su burbuɗowa yake. Ƙofar shiga jami'a cike take da motoci, mashina, kekuna da kuma ɗalibai matafiya ƙasa. Kowa cikin layi don karɓar takardar shaidar shiga jami'a, gate pass. Hange ta yi Ko ta gano inda aminiyar tata ta tsaya, amma yawan motoci sun hana ta, dole ta kira a waya ta sanar da ita inda ta tsaya. Can gefen titi kaɗan da gate ta tsayar da motarta. Gano lambar motar ya sa Beauty ta yi saurin ƙarasawa tare da tsayar da tata motar. Tsayuwarta ya ba Zizi damar zuwa buɗe motarta da nufowa wajen Beauty. Ai kamar jira take ta shigo, Beauty ta saki wata dariya. Ji kake tana faɗin, "Ai mun afuwa, na jima ko?" Sarkin fushi, kallon da ta sakar mata ya sa ta yi ajiyan zuciya tare da faɗin, "Menene labari dan Allah?" "Sanin kanki ne Zizi, daga haɗuwar mu wancan satin zuwa yau mun shaƙu da yawa kuma tamu ta zo ɗaya. Don haka ina so na ƙetare ni a school yau fiye da yadda ma na yi satin da ya wuce, don so nake na zama 'yar jami'a lamba ɗaya da kowa zai so ni a makarantar nan. Duk da ana cewa sai ka gama tashenka wani ma bai san da zamanka ba. Amma ni Beauty, ki sani ni daban nake kuma dole a bi ni don salona daban yake tawan." Ha, dariya zai ta yi ta saki tare da kallonta tana faɗin, "Kina wuta fa Beauty. Na ga wani country mall wajen ya haɗu, amma fa ban taɓa leƙawa ba. Kawai dai za mu shiga, ki tsaya ki canza, ki saya mana kaya a can, tunda akwai wajen sa kaya, sai kuma ni ma a sai min nawa ko kuwa?" Zai ta yi furucin tana wani watsa hannayenta. Ke ma kin san wannan ba matsala ba ce, ke dai kawai shiga motar ki ki biyo ni a baya. Wannan kenan. Hajiya Halima ce zaune bakin gado wata wato Umma tana jiran fitowar Daɗi daga wanka. Tunani far cikin ranta, ta saka wancan ta kunce, ta saka wannan ta kunce. Jinta ta yi an watsa mata ruwa fuskarta ana dariya yasa ta ɗago tana kallon sa. "Har ka fito da?" Ta faɗa tana kau da kanta. Juyawa kawai yayi yana faɗar, "Ai tunda babu taimako dole ne saurin fitowa. Dan na san ko fita ban gama yi ba ma na fito." Jin ta yi shiru ya sa shi juyowa tare da faɗin, "Ki tallafo min wajen shafa lotion dan Allah, kin ji? Taya ni. Kin ji uwar gidan?" Miƙewa kawai ta yi ta dawo kusa da shi ba tare da ta bari ma sun haɗa ido ba. Ta hau shafa masa sai da ta gama tsaf tana shirin tashi ya ce, "Yau kuma fuskar laifi me ta miki kika bar taka?" Cikin halin koyin kula ta ɗebo lotion ɗin ta kai hannunta fuskar kenan. Nan ya ruku hannun nata tare da faɗin, "Haba haba farin ciki na. Ki shafa min mai tare da kallon ƙwayar idona shine abin da na fi so sama da komai a yanzu, dan na san ba kya da musu." Sanin halin matar ta sai sa ya ɗago fuskarta suna duban juna ya ce, "Ki sauri mana, ina so ne na ji damuwar ki fa." Kallo ɗaya ta bi shi da shi yasa ta yi murmushi tana faɗin, "Da ka san lagona da yawa, duk damuwa ta ka iya da ita. Maza tashi ka sa kaya mu yi maganar." Murmushi ya saki, "Aikin san mata da miji sai Allah tawan." Katon katafaren kantin nan na Country Mall Beauty ta tsaya tare da fitowa cikin zumuɗi don ta ga lokaci na tafiya. "Bestie, yi sauri da Allah fito mu shiga, ba lokaci ba." Cikin ƙaramin lokaci suka shiga. Ɗauki wancan, aje wancan, har sai da mai kula da wajen kayan mata ta ƙaraso. Area sider. Lura da yadda suke binciken kayan tana tambayar, "Ba ku samu abin da kuka zo nema ba ne? Na ga tun ɗazu sai bincike kuke." Cikin sauri Zee ke labarta mata me suke so. Murmushi kawai ta yi tare da jan hannun Beauty zuwa wani ɗaki. Ɗaki ne madaidaici amma fal yake da kaya na alfarma. Dubanta Beauty ta yi cike da mamaki ta ce, "Wow, fantastic." Nan matar ta dafo ta tana faɗin, "Wannan kayan da kika gani a nan ɗakin sai manyan mata ke sayan su. Ga kyau ga kuɗi, in za ku iya na sa a shirya shi. Akwai tailoring room ɗinmu. Ya kika gani?" Baki kawai Beauty ta buɗe tana kallon matar, "Ai antinmu ‘yan gayo kuɗi ba matsala ba ne. Ke dai kawai a shirye nake kawai." "Antin ‘yan gayo kuma, ka ji sabon suna," cewar matan tana dariya. Nan su ma suka fito daga ɗakin. Zizi ne na ta tsaye tana ƙare ma wajen kallo. Antin ‘yan gayu ce ta waigo ta ce, "Kamar Beauty, ki zaɓi naki, bari na kai ta ciki a gyara ta ko?" To, kawai ta bi ta da shi. Zizi tana ƙare ma wajen kallo, lalle gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta. "Shalele na, ya kika ga wannan shigar? Da gani ba tambaya wannan shine namijin da baya tsufa." Dariya suka saki a tare sannan ya dawo gefen gado kusa da ita ya zauna yana mai mata nuni da ta juyo inda yake. "Uwar gidana, mata na ɗaya tal gare ni a duniya har kuma lahira insha Allah, Halimatu na. Na gaya min damuwar ki, kin ji ko? Damuwa ta sanin kanka ne ba za ta wuce taka ba da ta ‘yarka. Wallahi da ina shiga cikin wani matsanancin hali idan na ga yadda kake tafiyar da rayuwar Hajara. Ka tuna yanzu ba da bace. A ce yarinya tun tana karama sai abin da take so ake mata.
Bata san fada ba, har tana ganin kamar ma ka fi son ta a kaina. Gaskiya da sake, don haka ka san abin yi a kanta. Ya kamata mu zauna mu duba rayuwar yarinyar nan, don nan gaba fa aure za ta yi, haka za ta je gidan mijin nata kuma har ta iya riƙe 'ya'yanta da wannan tarbiyyar. Haba haba, ke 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 ke, dakata Halima, wannan ne dama damuwar naki? Ashe kuma zaki jima cikinta, ko dan bana miki magana kina ganin ina kau da kai, shi yasa ma yau kika biyo ni ta haka ko? Iye, na yi zaton ma kina missing Beauty ne. Za ta je school ta bar mu da ke ni kadai a cikin gida, ashe ke ba haka ba. To idan ban nuna mata so ba, wa zai nuna mata? Ai wannan shine gata. Gata, gata fa kace da ya. Wannan ba gata ba ne, wallahi cutar kai ne, kuma ya kamata a ce ka san da haka. Inda ni ma haka aka kawo maka ni, ai da na san yanzu labari ya canza kafa. Ka tsaya ka duba maganan nan da dubawar kenan, kuma ki sani raina ya ɓaci, don haka idan ba za ki iya taimaka min akan tarbiyyar da yarinyar nan ba, zan iya ne kaɗai, kuma kar na ji kar na gani ɓacin ran Halimatu ba na son shi a gidan nan, kin ji na faɗa miki. Miƙewar da yi ne yana neman fita rai a ɓace, wai shi mai ya sa ta durƙusawa gabansa tana mai sunkuyar da kai. Da don Allah ka gafarta min, kada fushin ka ya sa na samu fushin mahaliccina. Na tuba kuma ba zan sake ba, amma na san da ranar nadama. Tawan kenan. Tashi, na ji ba komai kuma ya wuce, amma babu ranar nadama. Cikin yanayin ɓacin rai ya fice tare da rufe ƙofar gam, ji kake gam. Tashi ta yi ta zauna tana ƙare ma ɗakin kallo. Allah gatan bawa, ga dukiya ga soyayya ina samu, amma tarbiyyar 'yar ciki na an hana na bata. Wannan wace irin rayuwa ce? Da an yi magana ya hau fushi yana kururuwa kamar wani zaki, wai shi mai ya. Na biye ma tunani, tabbas zan iya kamuwa da wata cutar. Bari ma ka gana tashi na leƙa kicin na ga me Ladiyo take, amma in ba haka ba kan wayyo Allah. To kada ku manta ma saurare, wannan littafin sunan shi 'Yar Jami'a, wanda ya samu rubutu daga Hauwa Jidda, wanda kuna jiran ku ji ne wadda ta ɗauki nauyi ko? To wannan lokacin ba Bintu bace ta ɗauki nauyi. To bari in gaya muku, sai mun je gaba dan faɗa muku. Bude ƙofar da aka yi ne yasa Zizi saurin juyawa riƙe da wata haɗaɗɗiyar doguwar riga a hannunta, da alama ma ita ta zaɓa za ta saka. Baki buɗe baki buɗe Beauty da kallo. Ya kika gani? Cewar Beauty tana ƙara gyara zaman kayan jikinta. Wani smiling Zizi ta saki haɗe da faɗin, mace kamar wahainiya, lokaci ƙanƙani haka kin canza, gaskiya dole a kira ki da Beauty. Kyau kamar ba gobe, bari ki gani ma ni sauri na gyara sai mu wuce. Kin san fa wannan tsohon mutumin ne mai damu. Wanne farin ciki? Bakin Ba dai kin daina, ni fa na ga ko ɗan saƙo ma cikin karatunsa baya yi, balle ma dariya. Da ko irin ya ɗan alamar nuna damuwan nan, ya kamata ma ki daina. Ke dai yi sauri shirya mu wuce, tunda dai bai yi wannan ba, ai zai iya kallo ko? Cewar Beauty tana wani karkaɗa bobs ɗin nata. Cikin sauri Zizi ta shirya ta fito, ta tarar da Beauty na karɓar receipt daga hannun antin 'yan gayu, da alama ma ta biya kuɗin kayan ne. Za mu iya wucewa kawai, na gama. Yarinya ga kyau ga diri, kin fita da yawa, cewar Beauty tana danna waya. Yauwa, na shiga da lambar, sai kin ji ni antina. Dariya kawai ta sakar mata haɗe da sallama suka wuce. Gudu take sosai da motar kamar mai shirin tashi sama har ta isa babban gate na shiga jami'ar. Ta karɓi takardar shiga wato gate pass, ta wuce har ta kai A Bukar Twin Theater. Ji kake ƙi ta ja birki. Ido kawai jama'ar wajen suka bi ta da shi a tunaninsu motar ta ta ƙwace ne. Hankali kwance ta buɗe motar ta fito riƙe da ƙaramar jaka a hannunta. Ta hau duba bayanta ko za ta ga motar Zizi. Can ta hango ta ta kusa da ƙarasowa, ta ja wani ƙaramin tsaki. Cikin sauri-sauri Zizi ta ƙaraso ta fito tana nufo ta tana cewa, lokaci ya wuce fa, na san ma yanzu haka ya shiga, wallahi mu ɗaga ƙafa. Ke dalla, menene haka? Kin san da haka kike tuƙi kamar wata 'yar koyo? Wai yanzu ƙarfe nawa ne ma? 10 fa. Zizi ta faɗa jiki a sanye. Ni na ga ko a jikinki ma Beauty. Wai ke ba da tsoro ne? Kin san lokacin da aka haifi tsoro ni ina bacci. Please ki biyo ni kawai. Binta kawai take amma hankalinta duk ya gama tashi. Ɗaliban da ke wajen kuwa tuni kallo na hira Koma kansu, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Ƙofa ce a rufe, da alama ma a rufe wajen ne. Hannu ta saka ta buɗe tare da shiga da sauri. Gudu gudu take ta taka matattakalar ta haye sama tana duba wajen zama. Can ta hango wuri kusa da wani saurayi, ta je ta zauna tana faɗin, "Dan matsa na samar mazizi waje." Tuni ya matsa yana binta da kallo na mamaki. Daga kan da za ta yi ta hango Zizi tsaye bakin ƙofa ta kasa shigowa. In ranta ya yi dubu to ya gama ɓaci. Cikin tsawa kake jin maganar tana faɗi, "Ki shigo malama, kar a gama attendance baki. Get out of my class. Fitar min daga aji." Maganar Prof Cas kenan yana cire ƙaramin gilashin da ke manne a idonsa. Binsa ta yi da kallo kawai ba tare da ta motsa ba. "Are you not hearing me? I said leave. Na ce ki fita." "Sorry sir, I did not get you. Malam, ban fahimce ka ba." Ta faɗa tana watsa hannayenta cike da raini. Dogon tebur ɗin da ke gabansa ya kai wa duka da hannu kafin ya ce, "To don ubanki zan miki da yaren da zaki gane. Fice min daga aji kuma kar na ƙara ganin ki cikin class ɗina. And you monitor." Ya nuna shi. "Let the attendance sheet go round." Wai ga waye ga Zizi ya ce, "Ke kuma da kike waje, shigo." Cikin natsuwa ta shigo tana faɗin, "Thank you sir. Na gode malama." Oh, bar fassarawa ko? Miƙewa Beauty ta yi tana wani yauƙi ta ce, "Ga nan ba ta bawan Allah, ko da attendance sheet ɗin ne ya zo kaina kai min. Ke kuma zo ki zauna, ga waje baiwar Allah." Tana faɗin haka ta ɗau jakarta fu ta yi waje, kallo gaba ɗaya yana kanta. A daddafe ya ƙarasa lecture ɗin, amma ransa in yayi dubu to ya ɓaci, har ya saka kafarsa waje ko me ya tuna ya ce, "Kaftin, biyo ni takardar da ta baka." Bakin mota ya juya ya yi waje, miƙewa Al'amin ya yi bi bayansa. Tunda ta fita Beauty take ta faman zagayewa a bakin Twins Theater ɗin. Twin Theater. Ta kasa zama, jira kawai take ta ga lecturer ɗin ya fito. Kamar daga sama ta ji takun tafiya. Me za ta gani? Prof Cas da wannan bawan Allah har sun ɗan wuce inda take tsaye. Ta ɗan yi gyaran murya haɗe da ɗan taku kaɗan ta ci musu. Hannu ta nuna wa kaftin ta ce, "Don Allah je ka dawo. Ka faɗa min full name ɗin malamin nan bawan Allah." Ai ba Al'amin ba, har Prof Cas sai da ya juyo. Tsananin mamaki ya sa ya wani irin murmushi mai cike da mugunta, ya juya haɗe da sa kai gaba ya wuce. Ganin bai tanka ba ya sa ta yi murmushi ita ma ta koma ta samu kujera a gefen wajen ta zauna. A bakin motar shi ya tsaya sannan ya juyo. "Kana jina ko kaftin? Wani satin sai ƙarfe 10 zan zo. Ina da uzuri, sai ka sanar. Ita kuma wancan ka faɗa mata sunana na ga uban me za ta yi da shi." So sake ya kaftin yayi kafin ya ce, "Sorry sir, ai ban san full name ɗinka ba." Har ya buɗe mota ya shiga kamar ba zai magana ba, can kuma ya ce, "Khalid Ahmad Suleiman." Da haka ya kunna motar ya gaba abunsa. Daga kan da zai yi ne kaftin ya ga duk an fito da ɗalibai sun cika gaban tiyata ɗin har baya da a sai ba ɓata muka yi ba. Ɗaga kansa da zai yi ne kaftin ya ga duk an fito da ɗalibai sun cika gaban tiyata ɗin har baya, baya iya hango. Can ya ji ana kiran malam, "Ka ganni nan?" Hakan ya ƙarasa da sallamarsa. Ta amsa tana cewa, "Zauna, ga waje." Tsayuwarsa ya gyara tare da faɗin, "A'a, nan ma ya isa." Yauƙi ta yi da bakinta Beauty ta ce, "Yi haƙuri ka zauna, maganar da yawa." Zama ya ce, "Okay, ina jinki. Ko zan san sunanka? Na kamar baka so ina kiranka da malam." Kallon ta yi a natse sannan ya ce, "Sunana Al'amin." "Okay, Minu kenan, na gane. Gaskiya Minu, abin da ya faru jiya ban ji daɗi ba. Wannan tsohon ya yi disgracing nawa a public kamar bai san kiman mace ba. Ai a zatona mace abun da zai caring a kai ne, ba a yi harassing ɗinta ba." Cike da takaici irin kalaman da ke fita daga bakin Al'amin ke kallonta. Ganin yadda yake binta da kallo yasa ta ɗan shafi fuskansa da yatsunta ta ce, "What Minu? Ni ba na son yawan kallo, just gaya min sunansa da inda yake zama don na je mu samu understanding, don next ba zan ɗauki haka ba." Books nashi ya ƙara gyara zamansu kan cinyansa sannan ya ce, "Gaskiya baiwar Allah, ba zan ɓoye miki ba, kin yi ba daidai ba. Saboda wannan lecturer babba ne a school ɗin nan, kuma ko ba don girmansa ba, ai uba uba ne, bai dace kina haka ba. Just ke fa kina school ne, just to." Hi, shut up. Ni za ka yi wa nasiha? Kawai don na baka damar zama da ni? Kar ka min hankali mana. Cike da faɗa take magana. Ka bani sunan shi ka wuce, period. Ajiyar rai Minu yayi ya ce, "Sunansa Sir Khalid Ahmad Suleiman."
Wani fari Beauty ta yi da ido. "What? Khalid Ahmad Suleiman? Nice name." Sai kuma ta toshe baki tana ɗan fakar kallon Minu. "Au, ka yi haƙuri fa. Ba santin malamin naku ne ba. Sunan shi kam yayi hakan. Yanzu ka ga lecture ta yau ta wuce. Don haka ina so ka zama mai taimako na wajen karatu in ba damuwa." "Kar ki damu, yanzu ni zan wuce, gobe in kin zo sai ki kwafi nawa. Don sauri nake, zan shiga library research." Dariya abun ma ba Beauty, yanzu a ce duk lecture nan har da shiga library. To wani lokacin shaƙatawa za ta samu kuma? Tunaninta ta katse ne duban shi ta ce, "Ai tun da aka fara lecture ba na yi. Kai dai kawai ba ni nambar ka ma yi magana tun da sauri kake." "Ok, gashi, na gode, zan kira." Sai kai saving. Har ya juya zai tafi ta ce, "Baka ji ba? Sunana Hajara Aliyu Mai Dola." Gyaɗa kai yayi, sunan yayi, "Sai an jima." Minu ya faɗa yana tafiya. Duk hirar da suke, Zizi na tsaye gefen su tana jin su. Beauty ta juya ta kalle ta. Shegiya. Ga san gayu ga kuma tsoro. To zauna ki ji. Zizi sai zauna jiki babu ƙwari, "Menene kuma? Ni fa yau na tsorata wallahi, duk iskanci na ina ragawa tsoho." "Dalla yi min shiru, sarkin tsoro. Ai na fi ki girmama tsoho, ba za ki gane ba ne. Yanzu dai bari ki ga." Hannu Beauty ta saka cikin jaka ta zaro wani ƙaramin diary, littafi. Ta buɗe ta ce, "Kalli nan, zan yi tick." A nan tana yi tana ce, "Bari dai na faɗa miki me na rubuta a wajen. Plan 1, task completed." Fuska ya yamutsa Zizi ta dube ta tace, "Ni fa ban gane me kike nufi ba, Beauty." Kar ki damu, za ki gane, amma zan baki mamaki. Kuma baki mamaki ba da na kira ki baiwar Allah? To saboda kar laifin ya shafe ki. Ko da yake tashi mu je neman sa. Wa ɗin? Zizi ta yi magana tana zaro kayan idonta. "Wannan farin tsohon nan mana. Ko baki gane ba?" Beauty ta faɗa tana watsa mata wani mugun makullin motarta. Mota suka shige, ba su zame ko ina ba sai gaban wani gini inda aka rubuta Faculty of Economics. Da alama ma a nan ne ofis ɗinsa yake. Tunanin da ya faɗo ran Zizi kenan sakamakon dakatar da mota da Beauty ta yi a wajen. Fitowa ta yi daga motar ta karasa wajen. "Zizi, ki jira ni a nan. Yanzu zan fito." Ta faɗa tana mai juyawa baya zuwa ƙofar shiga wajen. Buɗe ƙofar ta ke da wuya ta ci karo da mutum gabanta, cikin razana ta ja baya. Amma ina, tuni jakarta ta daki hannunsa har wayarsa ta faɗi ƙasa, ji kake ras. Ai ba shi da ita saurin durƙusawa tana ƙoƙarin ɗaukar wayar hankali a ruɗe. Muryarsa ta tsinkayo ciki-ciki irin na ƙasaita yake faɗin, "Ba dai ni zaki ɗauko ma wannan empty call ɗin ba. Empty cell ɗin ba. Oya, come on, zaro min SIM ɗina ki bani, malama." Jiki na rawa ta ɗauki waya ta zare SIM ɗin. "Gashi," ta faɗa tana mai ɗago ido domin ta miƙa masa. Wani irin halitta mara misaltuwa ta gani gabanta, ita haske shi ma tsoro ya bata. Hasken shi ma tsoro ya bata. Kallon da take mai ne yasa ya katse ta. "Hi, my SIM." A daƙule ta saki ajiyar zuciya, so kai ta ɗanyi tana mutsutsuka fuskanta ta miƙa masa. "Kai haƙuri ban. Kar ki kuskura ki apologizing now. Ke dai kawai ki zama mai kamun kai." Kalmar ɗaya kenan ya buɗe ƙofar ya waje. Ta yi kusan minti 5 tsaye tana jin voice ɗinsa a ranta. Ita ba ma maganan ke damunta ba, but his lion voice. Sai ta ji magana daga bayanta ana cewa, "What are you doing there?" Juyawa ta tana, "Sorry sir, I came to see Malam Umar, but unfortunately I forget his office number. Here I am." Ya faɗa yana mai ƙoƙarin matsowa kusa da ita. "'Yan mata, taho mu je office. Ai tsayuwa da irin ku a waje haɗari ne." Bisa ta yi a baya tana, "Okay sir." Ƙaramin ofis ne babu laifi, sai takardu da ya cika kan tebur ɗin nasa, ga wani sigari sai tashi yake yi. "'Yan mata, zauna," ya faɗa yana binta da kallo, "Me zai kawo miki? Me za ka miki sha?" "No. Ka zauna kawai, ba damuwa." Kujerar da ke kallon ta ya zauna, "To, ina jinki, ki faɗi damuwarki." Murmushi ta saki kafin ta ce, "Ba komai ba ne, magana da muka yi a waya ne, yanzu na zo a kanta." "Au, dama ke ce muka yi waya da ke, lalle Allah ya yi halitta. Dole kuɗin ki ya ƙaru yanzu, duk aiki ɗaya 50,000, kin amince?" Amma ai ba haka muka yi da kai ba. A da kenan. Wani malami zai ganki bai kyasa ba, ni ma dai. Katse shi Beauty ta yi saurin yi da hannu. "Kaga, mu bar wannan magana. Yanzu ɗauko min task file ɗina, sauri nake." Tashi ya ɗauko wani file ya ce, "Gashi, duk wani malami na department ɗinku akwai sunansa, lambar wayarsa, kai har da ta mota akwai ciki. Na gama nawa aikin, saura naki." Murmushi Beauty ta saki alaman ta ji daɗin aikin.
To shikenan, ga wannan 50K, ba yawa cikin kuɗinka, kawai samo min. Ta juyar kujera ba ta miƙe tana faɗin, yawan aikinka yawan kuɗinka. So sai ka ji ne a waya. Me yake yi Malam Umar ɗin in ban da dariya? Ai kar ki damu Beauty, don kuwa aiki ai aiki kin zo gidan shi. Kul kar na ƙara jin wannan sunan a bakinka, sunana 'yar jami'a. Daga yau ko ka manta, ga jami'ar nan a hannuna. Daga haka ta buɗe ƙofar ta yi waje murna fal cikin da. Da fara'a ta Beauty ta fito daga faculty ɗin, wajen Zizi ta dosa, buɗe motar ta yi ta shiga, cike da son jin labari Zizi ke tambayar irin wannan fara haka. Tawon, ko dai Prof ya haƙura ne? Ya mutsa fuska ta yi. Beauty lokaci ɗaya ta ce, please kar fa ki ɓata min rai. Daga laifi ɗazun sai ya bada haƙuri yanzu. Dama na yi haka ne kawai don ki rako ni nan. Ai shi ya kamata ya bani haƙuri don shi ya yi laifin ba ni ba. Ya baki haƙuri fa kika ce Beauty? Eh mana, ko kina ganin hakan ba zai yiwu ba? Lallai baki san wace ce Hajara ba. Amma ina ganin wannan abun na hannuna shine zai ƙara wayar miki da kai. Kan steering motar Zizi ta dafe tana mai dubanta ga titi ta ce, gaskiya Beauty kin yi min nisa, kuma ina ganin tafiyar mu tare a jami'ar nan ba zai yiwu ba. Duk iskanci na baya wuce na cikin unguwa ko tare da wasu babes da tsagerancin su. Bai kai naki ba. Amma ke naka kamar ma kin aje karatu a side ko? Kamar zai fi kyau ki ƙara duba class ko Allah zai sa ki samu daidai ke. Ajiyar rai Beauty ta saki jin Zizi ta kai ƙarshen maganar ta. Hannu ta kai ta juyo da face ɗinta suna facing juna ta ce, Zizi, ashe kallon 'yar iska ma kike min ko? Wacce bata damu da karatu ba. Kina tsammanin ba karatu na zo yi ba? Kar ki yaudari kanki, to wallahi karatu ya kawo ni nan. Amma ta hanya mai sauƙi zan bi don na samu. Sanadin ni da wahala ba mu haɗa hanya ba. Sai kuma wasu 'yan ƙananan ɗalibai nawa. So kar ki damu, ba za ki taɓa da na sanin kasancewa tare da ni ba. Yanzu haka kin ga yunwa nake ji. Bari dai na je mota na sai mu je cafeteria. Ki ji wani abu daga fayil ɗin. Ko hankalinki ya kwanta ko? Bata jira cewar ta ba ta buɗe murfin motar ta yi waje zuwa nata. Waje ne ya cika da jama'a inda aka fi sani da Stop and Shop. Duk wani ko wata mai ji da kanta, kai hatta wasu daga cikin lecturer sukan zo nan don cin abinci. Bude ƙofar ta suka shiga, kujeru guda biyu ne ta gano a can front side, da alama ma da mutum a zaune ya tashi don ga jakar laptop nan a saman tebur ɗin. Har wani sauri take ta cimma wajen ta isa wajen ta zauna. Zizi ma ta ja ɗayar ta zauna. Waiter, waiter, Beauty ke kira tana ɗaga masa hannu. Ina zuwa, ya faɗa yana tahowa. Me kike so a kawo miki? Matso kusa ka ji. Matsowa ya tsammanin sa faɗa masa za ta yi. Nan ta ce, kaga, so nake daga yanzu har a rufe wajen nan yau duk wanda ya zo cin abinci ka zuba masa ka ce ya bar kuɗinsa, 'yar jami'a ta biya. Kuma ka tabbatar ka nuna ni yayin da kake faɗa har na bar wajen nan. Ga wannan naka ne. 5K ta saka a cikin tissue wacce ta ajiye a wajen ta miƙa masa. Nawa ne? Naka ne. Ta faɗa tana masa alamar ya wuce. Amma ka miƙo mana Maltina mu sha. To, ya faɗa yana shigewa ciki. Kusan minti 3 da faruwar haka sai ga wani saurayi wanda ba zai wuce shekaru 30 ba ya shigo ciki sanye da wani kofi brown suit. Cikin sauri ɗaliban da ke wajen suka fara moninsa. Wasu uku daga ciki suka biyo bayansa. Tafiya suke ba su tsaya a ko ina ba sai a gaban su Beauty. Ɗaya daga cikin ɗaliban ne ya ce, excuse me, gas, ku ɗan ba da seat wasa zai zauna. Har Zizi na ƙoƙarin tashi Beauty ta riƙo hannunta. Ta murɗe baki gefe ta ce, ka faɗa masa, 'yar jami'a ta zauna a wajen kuma ita ba ta tashi sai ta gama abin da take but in zai iya jira better for him. Kawai sai ta ci gaba da shan maltinanta a hankalinta kwance. A fusace wani student ya taso jin maganan Beauty da ɗaga hannu yayi da zumma zai mare ta. Cikin sauri Prince ya riƙe hannun nasa. Kar ka soma ɓatawa. Batta kawai, fuskan nan cike yake da murmushi. Kar ka damu. Kar ka damu kanka, amma ka faɗa mata ta zama mai kamun kai. Cikin sauri ta ɗago kai don ta ga wanda ya faɗi hakan. A karo na biyu kenan, amma ina tuni ya zari jakan shi ya juya ya fita. Bin su ta yi da kallo, su kuwa ɗaliban suka juya suna ta cece kuce.
Zizi kawai binta ta yi da kallo tana faɗin, "Kin burge ni wallahi, na zaci zaki ce mu tashi ne wani ɗanyen aiki yanzu." Ai da miƙewa ne zan ɗau jakar nan na buga masa akai, don a tunanina ma ya samu mental problem ne tun da har ya zo ya same mu a wuri wai yake tashin mu. Kin san tun da kika ce na saki jiki da ke karatu ba zai sama min matsala ba, kuma ba zan samu matsala a ciki ba, ai shikenan, na san zaki iya hakan ne shi yasa. Gauran numfashi Beauty ta saki, Ke ma aikin san hakan ba zai taɓa faruwa ba. A ce wai ni Hajara ina zaune wani ya tashe ni a sai haba, never wallahi. Ɗalibai kuwa duk wanda ya shigo siyan abinci sai a zuba mishi, a kuma ce kawai 'yar jami'a ta biya, kuma a nuno ta. Abunka da ɗalibai ai kafin ka ce mai waje ya cika makil. Ganin hakan ya sa Beauty kallon Zizi, "To yanzu zan iya baki kaɗan daga cikin labarina, amma fa kar ki ɗauka komai don ki zauna tare da ni. Kar ki ɗauka a cewar na faɗa miki ne don ki zauna tare da ni. A'a, tun da hayaniya ta cika wajen nan ba mai jin mu, zan faɗa miki. Ni dai sunana Hajara Aliyu Kabir Mai Dola. Kamar yadda na faɗa miki ranar da muka fara haɗuwa, na kasance ne yarinya ɗaya tal ga mahaifina Alhaji Aliyu Mai Dola, wanda ina ganin ba sai na gaya miki wane ne mahaifina a jihar nan ba, tunda shahararren attajirin ɗan kasuwa ne kuma na hannun dama a gwamnatin ƙasa. Asalin mahaifina dai ɗan garin Yola ne, wanda shine na huɗu a wajen iyayensa. Alhaji Kabir Mai Dola da Hajiya Ramatu Madaki su ne mahaifansa, wato kakannina. Allah ya azurta su ne da 'ya'ya huɗu, uku mata, ɗaya namiji. Anti Fatima ita ce babba, sai Anti Khadija da kuma Anti Aisha. Mahaifina shine auta a cikinsu, ya samu cikakkiyar kulawa da gata daga iyayensa, duk da wannan mahaifinsu bai yi sake wajen ba su ilimin addini ba, don dukkaninsu sun yi karatunsu a England. In ban da Daddy wanda yake a China, kasancewar Kakus bai fiye zaman ƙasar ba. Da zarar sun gama jami'a suke dawowa gida don aure, haka rayuwar gidan Kakus ta ci gaba da cikin farin ciki da jin daɗi. Har izuwa lokacin da ya kamata Anti Aisha ta dawo gida, to ta gama karatunta na jami'a. A nan ne fa ta yi burus da maganar Kakus, har take ikirarin can ya fi mata nan. Hankalin kowa ya tashi a gidan nan, musamman ma Hajiya wacce sanadiyan hawan jininta kenan. A lokacin Daddy bai san ma abin da ke faruwa ba har sai da ta yi shekara 2 a can, wanda ya yi daidai da kammala karatunsa. Lokacin da ya dawo ne ya samu wannan mummunan labarin, hakan ya saka shi kiran wani abokinsa da suka yi makaranta tare ɗan ƙasar Ingila da ya taimaka masa wajen sanin halin da take ciki, sakamakon rantsuwar da Daddy ya yi ba zai neme ta ba, tunda ya bata dukkanin tarbiyyar da uba zai ba 'yarsa, amma ta yi watsi da hakan. Daddy ya shiga matsanancin hali da kiran da abokin nasa ya masa, yana shaida masa Anti Aisha ta bi wata ƙungiya ta mawaƙa, yanzu haka da su ake damawa a can England. Tunda Alhaji Kabir ya samu wannan labari, ya yi wa Daddy gargaɗin idan har ya kai 'ya'yansa mata waje to bai yafe masa ba. Wallahi kuma ko bayan ransa. Nan Beauty ta ɗan tsagaita da labarin nata, ta ɗan surɓi Maltina gabanta ta yamutsa fuska ta ce, "Kin ji fa abu irin na tsoho. Ya ci duniyarsa dan bala'i, ba zai bari mu jikoki mu ci tamu ba. Kina ji dai ko Zizi? A da Daddy ya fara aiki a kamfanin Kakus, sai daga baya ƙarfin kasuwancinsa ya dawo Kano, inda Daddy ke lura da kasuwancinsa a Kano. Kakus kuma na can Yola, da haka har Kakus ya bar masa kamfanin tunda ba shi da wani ɗa a gabansa. Kin ga dai Anti Fatima ta yi aure har da ɗanta, ita ma Anti Khadija ta yi aure amma ba ta haihu ba. Kin ga tun lokacin fa kenan, gashi yanzu duk sun tara family nasu." Ƙarar wayan Beauty ne ya katse ta da hiran, dole ta tsaya tana ɗauko wayan a jakanta. Numba ta gani kawai, nan ta katse kiran ta ɗago kai tana kallon Zee. Da ita ma ita take duba ta ce, "Wannan kenan? Amma ki haƙuri Zizi, ba zan iya baki labarin mahaifiyata yanzu ba da yadda mahaifina ya aure ta, saboda ba kya da hurumi a kai. Kawai dai na san hankalinki yana ga fayil ɗin da kika gani ɗazu na karɓo a faculty ko? To bari na shaida miki wani abu Zizi. Tun lokacin da Daddy ya sama min admission a jami'ar nan nake jiran fara shigowar ta. Don kuwa a ranar Lahadi da daddare wancan satin Daddy ya shaida min zai yi tafiya ta sati 2, amma ya faɗa wa wani malami gobe zan fara shiga don an gama yi min registration, amma zai bani wasu takardu ya kuma bani fayil ɗina akan na kai department ɗinmu, ya kuma shaida min wannan mutum zai ƙara min bayani sosai akan makaranta. Da haka kenan muka rabu yana mai yi mini sai da safe. Ni ma kuma ina mai yi muku sai da safe, sai mun haɗu a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance.
'Yar jami'a kenan, saboda dare ne ya sa kuka ji ana yin haka haka. Kada ku manta, na ce zan faɗa muku wanda suka ɗauki nauyin labarin, kuma zan faɗa muku. 'Yar jami'a, wannan karon ba Bintu bace ta ɗauki nauyi.